Ina wuni? Lafiya ƙalau. Ya aiki?
Wato mama, na zo ne akan maganar kes ɗin Ammar. Sun shigar da ƙara kotu, kuma za a fara zaman shari'a nan ba da daɗewa ba. Amma na yi ƙoƙari na ɗaukan mana lauya wanda za a yi aikin da shi. Insha Allahu za mu samu nasara.
Allah sarki Aliyu, na gode. Allah saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin mama. Wato kes ɗin Ammar ruɗaɗɗen kes ne, kuma insha Allahu za mu samu nasara. Amma dai kawai abin da nake so da ke shine ki ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allahu zai yi fure.
Insha Allahu Aliyu, ina nan ina addu'a ba dare ba rana domin Allah ya shige mana gaba.
Ni zan koma.
Yanzu Umma da gasken kotu za a kai shi?
Mu wata ai aikin gama ya gama.
Mai ƙara da wanda ake ƙara duka suna cikin kotu?
Eh, suna ƙasa.
Sunana Barista Jamil, lauya mai kare wanda ake zargi.
Sunana Barista Yazid, lauyan gwamnati wanda ya kawo ƙara.
Ko lauyan masu ƙara yana da wasu tambayoyi da zai ma wanda ake shari'a ko kuma ƙarin bayanai a kotu?
Ƙwarai kuwa, ina da tambayoyin da nake da su waɗanda nake wani kawo ƙara. Ina neman wannan kotu da ta bani izini.
Kotu ta baka dama.
Malam Amar, ko za ka iya gaya man wannan kotu ainihin alaƙarka da marigayiya Sadiya?
Matata ce wadda aka ɗaura mana aure cikin satin da ya gabata.
Ko za ka iya gaya ma kotu, shin kai ne ka ga Sadiya ka ce kana son ta ka aure ta, ko ko a'a Sadiya ce ta ganka ta ce tana son ka ta aure ka, ko ko a'a an ɗaura maka aure da ita ne?
Objection mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ya mai gida mai shari'a, duk tambayoyin da nake ma'amar tambayoyina suna kan hanya ne, saboda wannan ne zai bani damar ci gaba da binciken abin da muke so in sani. Ya mai gida mai shari'a. Ya mai gida mai shari'a, dole ne mu tabbatar da cewa shin shi ne ya aure ta, ko ko ita ce ta aure shi, ko kuwa a'a an aura mashi ita ne. Ta haka ne iya binciken da za mu yi za mu gano da kuma silar yadda za mu gano ainihin gaskiyar al'amarin nan. Misali, ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne.
Barista, amma ai tambayan tana kan huruminta. Ta yi daidai da abin da ake shari'a a kansa. Ci gaba da tambayanka.
Ni na fara ganinta, kuma na je ina son ta, na kuma neme ta muka sasanta har ya kai mu ga aure.
Bincikenmu ya nuna cewa daga lokacin da aka kai amaryan nan tare da ƙawayenta, Bayan minti 30 da burowarsu aka kashe ta. Kuma ya mai girma shari'a, daɗin daɗawa ita kanta ƙofar shiga gidan a kulle take. Haka kuma ƙofar shiga ɗakin da abin da al'amarin ya faru dukkansu a kulle suke gaba ɗayansu. Ya mai girma shari'a, shi kansa ya tabbatar da haka. Shin in ba shi kashe ta ba, ita ce za ta kashe kanta? Wannan kotu tana da shari'u da yawa a gabanta. Saboda haka taimaka ma kotu, ka taimaka ma kanka domin ka yi ma kotu bayani dalla-dalla na gaskiya domin a wuce gurin.
Objection mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda nake karewa.
Barista Yazid, ya kamata a kiyaye.
To, kai kotu take saurara.
Babu dalilin da zai sa in kashe matata haka kawai. Bayan da ni da ita duka muna son juna aka aura mana juna.
Ya mai girma shari'a, iyakacin tambayoyin da zan masa kenan.
Lauyan wanda yake kare wanda ake ƙara, ka ji jawabansa, ko akwai wasu tambayoyi ko ƙarin bayani za ka yi ma kotu?
Ƙwarai kuwa, ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a shigo min da Bala mai gadi.
Idan Bala yana kotu, a shigo da shi, kotu tana da buƙatansa.
Bala mai gadi. A lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna, sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni. Ba ma ɗaga wayar ba, ta katse. Ina ƙoƙarin kira ni, sai na ji muryar yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda ka ga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne, sai yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki. Ganin haka sai ni tunanin ko yallaɓai ya ji wani motsi ne da ya shigo. A dalilin haka na zauna a gurin ban tashi ba har wayewar garin Allah.
Na gode Malam Bala. Za ka iya. Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan iya masa kenan. Sannan na roƙon wannan kotu da ta gayyato Alhaji Tijjani saboda shi ma akwai tambayoyin da nake son yi masa.
Kotu tana son ganin Alhaji Tijjani idan yana ɗakin shari'a ya gabatar da kansa.
Alhaji Tijjani, kafin haɗuwar ‘yarka da Ammar, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Ƙwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙar.
Ni fa ban san meye dalilin da yasa kika ce ba kya son wannan shiga. Saboda Allah ke idan bana ɗan tsukewa ina haka, ta ya za a yi ki gani ki ce kina so? Dan haka kawai ki banni kawai in kina so na a haka ki aura, kin gane?
Abdul, dole ne fa na damu da wannan shigar naka. Shiga ta kamala, ai mutum da yake shiga ta kamala daban yake a cikin mutane. Kai ko kunya baka ji ka kanka a wannan shigar?
To gaskiya in dai kana so soyayya ta da kai ta ɗore, to sai dai ka canza irin shigar da kake.
Dan dakata. Ni fa wallahi tallahi dan ke ci. Amma banda a ce ke ce kika ga yan wannan magana, in wani ne a waje da tuntuni na bajar da shi. Kawai saboda na ce zan aure ki. Auren ki fa kawai na ce zan yi. Ya haka da Allah. Kawai taimaka zan na aure ki.
Kai. Kai uban waye ce maka zaka auri wannan yarinya? Eh?
Baba.
Eh?
Idan ban aure ta ba za ka jiƙa ka sha ne?
Kai ne ma zaka aure ta? Sai ku zo ku wuce. Kai in dan kana mahaukacin ina ne kai? An gaya maka wannan yas saka ce? Ko irin ƴan matan ne kai gidan uban wa kai? Me yasa kake gudu to? Ka tsaya mana idan ka cika mara kunya ne kai. Kai in banda mahaukaci ne da kai ko da girgiza wallahi kai ya tafi gariya Allah ka ji na ga maka. Ka tsaya in same ka idan ka cika in ka mara kunya inda gaske ne. Idan ka san ni babban ne nake faɗi kana faɗi? Shashin banza shashin wofi. Kai kaga kai ka wannan kai kama da irin da za ka zo ka shiga nema? Za mu haɗu da kai. Kuma ka ɗauke wannan gwangwanin. Ka ɗauke wannan ka ji na gaya maka. Shashashan banza shashashan banza. Kai in banda mahaukaci kai baka hanya ba ce? Kai baka san na hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka saboda daƙiƙi ne kai baka ma iya gane nan hanya ba ce. Kowa na fatan ya ci gaba, kai gaban ka ɗauki gaban ka mai da ta ba.